لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce man a'rada an zikiri, duk wanda ya bijire ya kauda kai yayi watsi da alqur'ani na. Man a'rada an zikiri, wanda yayi watsi da musulunci. Man a'rada an zikiri, wanda yayi watsi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa inna lahu ma'ishatan bankan. Allah ya ce yana da wata rayuwa mai kunci. Zai haɗu da rayuwa mai kunci tun ana rayuwar duniya. To amma kunci da wadda bai yi imani ba yake ciki, da yake akwai yana akan idonsa, akwai yana akan jinsa. Katamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Kasan Malam Muhammad, mutum yakan samu wahami sai ya je ya ɗauko jarabar duniya makansa. Shi a tunaninsa wannan abun zai kawo mai sauƙin rayuwa. Yanzu kaga ko sigari kaga mutum yana sha, yana ɗan son ya samu sauƙi sauƙi ne. Haka ne ko ba haka ba? Masifa ce ko ba masifa ba? Masifa ce. Wato wajen lalumen ina zai samu hutu sai ya ɗauko jaraba makansa. In kaga mutum na shan giya ko na shan wiwi, duka yana so ne ya ɗan wala. Mun fahimta? To sai ya je ya ɗauko jaraba makansa tun a duniya kafin ya isa ga Allah. To ya samu wahami ne. Kun gane magana? Ya samu wahami ne. Ya samu wahami ne. Ita mace ko ki zaman aure ko kar ki zaman aure dai dole ki yi rayuwa da namiji. Ɗabi'a ce, haka ne ko? Mace ta yi alaƙa da namiji ai nature ne. Ta isa ta yi bitin wannan nature ɗin? Saboda ko ki zauna da wadda zai baki umarni ya hane ki, ya ce ki yi ki yi ki bari ki bari, ko ki yi da oganki a ofis. Ina shi ma zai baki umarni. In a ofis zai baki umarni, ki ce ba za ki bi ba ne? Haka ne ko ba haka ba? So da safe ko kin yi aure ko baki yi aure ba, akwai good morning sir da safe. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ina kika je ki ta tunanin ya da ki kare kanki, me yasa baki yi kaza ba? Idan mutumin banza ne ya miki maganan batsa, ba yadda kika iya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To wadda Allah ya mishi gamdakatar idan ya zo ɗauko al'amari sai ya ɗauko na dace. Wadda ya taɓe sai ya ɗauko kishiyar dace, shi kuma a matsayin dace ne. Duk waɗannan rigingimu da ake yi na hakkokin mata da sauransu da sauransu, ana yi ne akan matan musulmai. Duk karkara ba ɗayan biyu, akan matan musulmai. Saboda haka duk misali idan an zo bugawa za a buga shi ne akan matan musulmai na arewa. Kun fahimta? Bautan da matan wasu wurare suke yi, matan arewa ba sa ɗayan gomansa. To amma da yake su suna da ‘yancin su yi fitsararsu yadda suke so, to suna su ba tauye haƙƙi ba ne. Ka taɓa bin wani lungu a cikin garuruwan musulmai kai karo da wata mata tana ɗaukan kankare? Jama'a mun fahimta? To amma na waccar da aka barta ta ɗauki kankare ta je ta yi abinci wa mijinta ya ci, kar ka ɗauka wallahi suna ganin wai wannan an tauye mata haƙƙi ne. Wannan dai da take kule a gidan aure ita ce aka tauye mata haƙƙinta. Jama'a mun fahimta? To haka ne. Duk wannan maganganu da kake jin musulunci suke bibiya, shi yasa nake gaya ma 'yan uwa sau da yawa, yana da kyau addinin mu babu tsarin da bai zo da shi ba. Da yawa waɗansu musu suke buɗe ƙofa waɗannan fajirai su samu inda da su makale. Ai aka ce sai bango ya tsage ko? Tunda ku suke nufi, kun gane ku suke nufi, addinin ku suke nufi, al'ummar ku suke nufi, to sai ku shirya mu haka saboda fuskantar wannan ƙalubale.
Jama'a mun fahimta? Ba wacce ta dace ta samu kula irin mace. Mun fahimta? Saboda haka ku riƙe iyalanku da kyau, ku yi tarbiyyarsu. Ke kuma in ma baki yi zaman aure ba, ai za ki yi zaman wani ƙato. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. Haka ne. Saboda haka ana hure musu kunne, a'a an kule ki, an miki menene, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Eh, ke ai kina da addini. Saboda haka ba za ki rayu kan abin da kika ga dama wajen yi ko bari ba. Idan kina da ra'ayinki kuma sai ki duba addininki kuma me ya ce. Jama'a mun fahimta? Idan addininki ya umurce ki sai ki kiyaye, idan addininki ya hana ki sai ki hannu. Kuma kana ganin wannan tunanin da su iya galaba akan mutanenmu ne? A kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Yadda kike ganin kin fi tsarance, to ga sunan ki je ki ga yadda 'yan mata suke sakan Ƙur'ani yadda ya kamata. Ta fi ki komai kuma ta fi ki mutunci. Ko ke ce aka ajiye ki, aka ajiye ta, aka ce wa babanki ya zaɓa, ita zai zaɓa. Haka ne ko baka ba? Ga sunan ka je ka ga yadda suke fita da first class na tafsirin Ƙur'ani da haddan Alƙur'ani. Ta fi ki bokon, ta fi ki addinin, ta fi ki mutuncin, kuma tana rayuwa a cikin al'umma. Ba shi kenan ba? Shi kenan. Sai kuma ki je ki yi ta abubuwan da zaki. Ƙarshen dai alewa ƙasa, ki rubuta ki ajiye. In dai duniya ce, ai ta tafi da dubbanki. Kuma akwai mummunan fitsara ma irin faɗa da addini? Wallahi babu. To suna nan duk wannan maganganun da kake jin, kar ka ɗauka wai ana yi ne don a ceto mata, ana yi ne don a yi faɗa da addini. Saboda haka yarinyar da take gidan ubanta ake kula da ita, ake mata tarbiyya, ko matar da take gidan mijinta ita ce target. Yanzu idan tozarta mata mummunan abu ne, waɗannan karuwan bayan garin akwai masu tozarta mata irinsu? Idan mata da su nemi hakkinsu wani ya tozarta su, waɗannan karuwai da suke sabon gari da irin waɗannan bayan gari da sauransu, akwai masu walakanta mata irin waɗannan karuwai? Babu. Ai jinsinka ya tozarta ka shine tozarci. Ga karuwai a bakin titi, mutum zai wuce suna kawo kansu, suna tallan kansu. Akwai masu walakanta mata irin waɗannan karuwai? Kina ya mace ki je bakin titi ki tsaya, kina jiran namiji in ya tsaya ki kawo kanki ki tallata mishi. In kuna neman masu walakanta mata, akwai wanda ya wuce waɗannan 'yan iska? To yanzu su ba su ba ne matsalar, waɗannan karuwan bakin titin na cikin gidan aure su ne matsalarsu. Iya matsalarsu kenan wannan na gidan auren. Ku riƙe aurenku da kyau, ku kuma ku riƙe matanku da kyau. Eh, ku kula da matanku, ku yi musu yadda addini ya ce a yi. Eh, a je zuwa. Allah yana nan. Allah zai kare addininsa ko ba kowa. Ko ba kowa Allah zai kare addininsa. Idan mata suna neman haƙƙinsu, waɗannan fitsararrun TikTok ɗin ba su ya kamata ku je ku buga a kotu ba, yadda suke walakanta ku. To duk waɗannan yara da kake gani a TikTok suna fitsarinsu da sauransu, wallahi abunsu yara ne wayayyu masu yanci. Waɗannan dai 'yan matan da suke saka hijabin su ne matsalarsu. Su ne matsalarsu. Mutu bi gaizikum. Eh. Saboda ka duk da ka ji wata ƙungiya menene menene da sauransu da su duk irin waɗannan abubuwan nan. Akwai waɗanda suka zo suka kawo mun gayyata irin wannan ƙungiyoyin. Akwai 'yan uwa a nan lokacin da suka kawo muna majalisi a yamma, na yamma. Zan yi magana akan fyaɗe, menene menene fyaɗe ya yawaita. Mu yanzu za ku zo gaya mana fyaɗe ya yawaita? Mu da kullum muke cikin rigingimun al'umma.
Ai mun san abubuwan da yake faruwa. To suna so zan gabatar da fefa a game da abin da ya shafi wayar da kan kaza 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 kaza. To bayan sun gama gabatar da maganan, da yake na san channel ɗin, sai na ce musu to ni har yanzu a karatuna na addini na gagara na bambance tsakanin fyaɗe da zina, domin duk inda ka samu fyaɗe zina ne. Duk inda ka samu fyaɗe zina ne. Saboda haka in an yi magana akan zina kawai an haɗa har da fyaɗe. To tushen fyaɗe daga zina ya taso. Saboda haka zan yi laccar akan zina sai mu shiga fyaɗe. Na rantse muku da Allah a gun wakilin ita ba za su yadda ba. Kaga ai su ba su so a yi magana akan zina, akan fyaɗe ne. To fyaɗen ma kar ku ɗauka wai fyaɗen ne target. Waɗannan 'yan mata da ba su zuwa makaranta ba su kaza, in damuwansu ne ai da duk sun taimake su sun shiga makaranta. Ba shi ba ne fyaɗen ma akwai wani abu behind yaƙin da ake yi din, ba wai fyaɗen ne damuwansu ba. Jama'a mun fahimta? Sai ce ba za su yadda ba. Kenan ba za su yadda a je gabatar da laccan a yi magana akan zina ba. To kai ka taɓa jin wannan ƙungiyoyin sun gayyaci wani malami wajen gabatar da ba sun ce musu magana akan zina? A'a. Fyaɗe. To kar ku ɗauka fyaɗen shi ne. Ai musulunci ba fyaɗe ba. Ta ba da kanta ma da son ranta ma in zina ne Allah ya hana, balle wacce aka mata da ƙarfi. Kun gane magana? Ba ma fyaɗe ba, ta yarda ma da kanta a yi da ita, musulunci ya yaƙe shi, balle wacce aka mata da ƙarfi. Musulunci zai goyi bayan fyaɗe ne? Ai ki je gidan da kanki da kanki ma ki ba da kanki ma Allah bai yadda ba, kuma annabi bai yadda ba, musulunci bai yadda ba, balle kuma a yi da ƙarfi. To ba wannan ba ne damuwansu. Allah ya samu dace. To Allah ya ce fal yawma nansakum falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wama kanu bi ayatina yajhadun. Saboda mantawa da suka yi da wannan inin nasu, wama kanu bi ayatina yajhadun, da kuma kasancewa da suka yi suna musu game da ayoyinmu. To sai Allah ya ce
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce walaqad ji'nahum bi kitabin, hakika mun zo musu da wani littafi shine alqur'ani, fassalnahu ala ilmin. Allah ya ce mun fayyace shi daki daki a bisa ilimi. Har yanzu yana daga cikin abin da mutanenmu suka gagara fahimta game da sirrin gano zantuttukan 'yan duniya shine ba mutum ya yi research shine matsala ba. Research ne na ilimi ko kuma labaru ne ko kuma bayanai ne. Duk inda Allah ya zo magana akan maganganunsa ko na manzonsa ko shari'arsa sai ya ce a bisa ilimi, nabbi'uni bi ilmin. Allah zai ce ku bar labari da ilimi. Ana magana ne akan ilimi, abin ya tabbata. Akwai wani rahoto da na ji manyan gidajen rediyon nan sun yi, na manta wani gidan rediyo ne, wai 'yan Najeriya a kowane shekara suna albozaranci kowane mutum ɗaya da ton ɗin abinci ko ton ko to yanzu kai kana ɗan Najeriyan, to ina ma ya samu abincin balle zuba? Kai ka taɓa gamuwa da ko dusa a zube yanzu a hanya? Eh, wayannan manyan gidajen TV rediyon na ji rahoton irin makɗaɗin nan haka a Facebook, wai an yi ƙididdiga irin wancan makididdigan da suke musun ne, wai kowane ɗan Najeriya yana ɓarnata abinci ko ton 100 da nawa ne a kowane shekara. Don Allah ina ya samu abincin balle ɓarnata? Yanzu akwai wadda ya isa ya zubar da abinci a Najeriya? Don Allah akwai? To amma wai ƙididdiga irin wannan fa ƙididdigan ne aka musu suka cire subsidy. Eh, Malam Muhammad, kaga wannan ƙididdigan kar ka bambanta shi Da irin in an yi menene na sarauniyan kyau, gasan sarauniyan kyau, sai a fito da wata a ce wannan ita ce sarauniyan kyan Najeriya. Ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? To irin wannan ne duk wannan labarun da suke basu. Saboda haka shi wadda kawai bayi da lissafi sai ya hau kan wannan rahoton, sai ya zo ya ce zai gina al'ummarsa a kai. Duk irin wannan rahoton ne. Yanzu waɗannan 'yan mata da ake nuna kita su ne sarauniyan kyan Najeriya, ita ce sarauniyan kyan Najeriya? Sarauniyan kyan masu fitsara ne. Haka ne. Yanzu kai kaga waɗannan yara sun yi kama da a ce ko a anguwansu ita ce sarauniyan kyau? To fa irin wannan calculation ɗin ake yi, sai a muku bayani akan tattalin arzikinku, sai a muku bayani akan al'ummarku, a muku bayani akan talaucinku, a muku bayani akan abubuwan da aka muku. To idan ka samu wadda bayi da lissafi a cikin shugabanni, sai ya zo ya ɗauki wannan polisin sai ya ɗora al'ummarsa kai. Haka ne. Bincike wadda aka yi shi bisa ilimi, bincike wadda aka yi shi bisa ilimi shine ake magana. Misali man Sagir, a ce mu ci gaba da karatu. Mun fahimta? To magana dai na duk abin da za a yi a gina shi akan ilimi. Kar ka yadda wani ya zo maka da lissafin shirme. Yawa, kar ya zo maka da lissafin shirme, ya zo ya ɗora ka a kai saboda ya wani bincikensa. Akwai wanda suka taɓa zuwa suka yi maganganu akan aurar da yara ƙasa da shekara 18, su ne under age ko? Ƙarya ne, ba under age ba ne. Yariya ta kai shekara 16, 17 ba under age ba ne. Ba under age ba ne. To suka ce in aurar da su na kawo yoyon fitsari. Sai muka ce mishi, to malam, yanzu mu mun san asibitin da ake kula da masu yoyon fitsari. Shin za a iya zuwa saboda a tabbatar da wannan bayanin da kai bisa ilimi ne, a tantance masu yoyon fitsarin guda nawa ne 'yan matan da aka yi aurensu, guda nawa ne tsoffin mata waɗanda suke yoyon fitsarin? Kusan a cikin 25 da aka samu, ko ɗaya ma ba a samu budurwa a cikinsu ba. Daga mai 'ya'ya bakwai ne, mai 'ya'ya kaza ne, kowace da sababinta. To yanzu wannan binciken a bisa ilimi aka yi shi? Sai a je idan aka samu ga 'yan mata a 20, 15 'yan mata ne da aka musu aure da wuri, to sai a ce eh, wannan binciken da gaske ne. To kar ku yadda ana zuwa ana irin wannan binciken, a zo ana ɗora muku, ana canza muku tunani, kai kuma ka zo kana kumfan baki wa mutane a kai. Eh, duk wanda ya ce maka wai in aka aurar da yarinya kafin shekara 18 ko kuma sai ta kai 18, in ba ta kai 18 ba akwai yoyon fitsari, wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Eh, kuma duk zinace-zinacen da za ta yi, in mazinaciya ce, shi wannan bai kawo yoyon fitsari. Eh, aure ne yake kawo yoyon fitsari. Aure ne yake kawo yoyon fitsari. Eh. Eh. Ka san haka muke da su, suna mana kallon haka haka, muna musu kallon haka haka. Eh mana. Yanzu wani zai ce malam na magana akan abin da ba yi da ilimi a kai. Ai cewa muka yin ilimin ne a zo a nuna mana a ƙasa. Ba shi kenan ba? A zo a nuna mana a ƙasa. A nuna mana 'yan mata masu yoyon fitsarin, mu nuna muku adadin matan da suka manyanta masu yoyon fitsarin sun fi su. So kuma idan aure da wuri shine yake kawo yoyon fitsari, auren da aka yi shekara 30 zuwa 35 baya, ai da duk kusan 'yan yoyon fitsari ne. Ai da kusan duk 'yan yoyon fitsari ne. To haka ne. Irin wannan lissafin za a je a ɗauko a zo a watsa musu. Ita mace aurenta da wuri ko rashin wuri yana alaƙa da ƙosawarta. Wata takan kai shekara 18 ɗin, yanayin ƙosawanta da halittanta ba ta ƙosa ba. Wata kuma tana shekara 15, 16 sai ta haifi 'yan biyu ma. Wadda bayi yawo shine zai samu kulewan kai a nan. Akwai inda zaka je in kaga 'yan matansu 'yan shekara 14, 15, 16, a nan sun kai 'yan shekara 25 biyar. Saboda haka ya danganci yaya take, ko gida gida zaka ga kanwa yanayin kirarta da kosawanta daban da na yatta. Saboda haka ana lura ne da yaya take, ba wai akan ɗora ma'auni ne a ce 18 ba. A kota ko ta kai 18 ɗin, yanayin kosawanta da kiranta za ta iya samun matsala a gun haihuwa.
Haka ne, haka ne. Eh, Allah ya sa mu dace. Walaqad ji'nakum bi kitabin, Allah ce mun zo musu da littafi, fassalnahu ala ilmin, wanda muka yi bayanin sa daki daki akan ilimi, hudan, Allah ce littafin nan shiriya ne, wa rahmatan, kuma littafin nan rahama ne, liqaumin yu'minun, Allah ce ga mutanen da suke imani da Allah. Shi alqur'ani ilimi ne, cikakken ilimi da ba wani ilimi sama da shi, ba kuma ilimin da yayi kama da shi. Sannan wannan littafi na alkur'ani shirya ne, wadda ya bi shi ya dace, rahama ne, wadda ya bi shi ya riƙe shi ya shiga cikin rahama ta har abada. Allah ce idan sun zama masu imani da Allah. To jama'a, sai mu kwana anan, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.